ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأشيائه وقربائه ومن والاه واتبعه وسن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت ولي في الدنيا، توفني مسلما وألحقني بالصالحين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Jiya mun kwana a wannan aya inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: wattaqu yawman la tajzi nafsun li nafsin shay'a, ko wala yuqbalu minha shafa'atun wala yu'khadhu minha 'adlun wala hum yunsarun. Allah ya ce ku ji tsoron wata rana, wannan ranar da la tajzi nafsun an nafsin shay'a, wata rai ba ta amfanar wa wata rai wani abu, wala yuqbal minha shafa'a, sannan kuma wala yuqbal minha shafa'atun, wannan ran ba za a karɓi mata wata ceto ba, wala yu'khadhu minha adlun, sannan ba za a ansa tafka da gare ta ba, kwatankwaci ba, wala hum yunsarun, sannan waɗannan rawuka ba za su samu masu taimakon su ba. Sai muka ce wannan aya tana ɗauke da matsaloli masu yawa. Kaɗan daga cikin matsalolin sun haɗa da maganar wata rai ta amfanar da wata rai, ko muka ce Allah cewa yau la tajzi nafsun an nafsin, haka ne? Sannan muka ce a cikin matsalar da ta kunsa, ta kunsa maganar abin da ya shafi ceto, ko? To tun dama adl, ban tsammana akwai wanda ya taɓa tunanin akwai wannan abu, akwai adl a duniya, a kiyama ba, afwan. Wala hum yunsarun, haka kuma ba za su samu masu taimakon su ba. To shi ma ba shine muhallin shahid din ba, tunda duk da aka samu shafa'a to an samu nasar. To sai muka ce jiya mun bar wani challenge, mun throwing question upon ourselves, mun tambaye kanmu akan wasu akan wayannan matsaloli guda biyu, musamman matsalolin farko: la tajzi nafsun an nafsin shay'a, wata rai ba za ta iya amfana wa wata rai komai ba. Sai muka ce to ina mu da in an yi mana mutuwa, mukan tara mutane a ce a yi addu'ar 3 ko a yi addu'ar 7 ko a yi addu'ar 40 ko ma a yi addu'ar shekara. Sannan kuma ya magana ceto? Kamar yadda na fara faɗa, akwai waɗanda suke ganin fa duk wanda ya shiga wuta ko wanda aka ce ɗan wuta ne, ɗan wuta ne, ba yadda za a iya shiga aljanna. Akwai waɗanda kuma suke ganin ai lallai akwai ceto, musamman ceto irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya kaddara, ya hukunta, ya sa masa zai. To sai muka fara kallo akan dalilan da waɗanda suke ganin babu ceto suka riƙe ko suka kama. Muka ce a cikin dalilan ya haɗa da faɗin Allah subhanahu wata'ala daban-daban.
Amma ɗaya daga ciki za mu ji faɗin Allah subhanahu wataala a cikin Suratul Ghafir, aya ta 18, inda Allah ke cewa malil zalimina min hamimin wala shafi.
وأنذرهم يوم الأزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين. ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ce a ranar da zukata za su dinga makyarkyata suna kakkarwa, malil zalimina min hamimin wala shafi'in yuta. Ai ranar wanda duk ya zalunci kanshi, to ba zai samu mai rarrashin shi, mai shagwaba shi ba, balantana wanda ma zai cece shi. Ai a duniya za ka iya yin komai ba komai, duk abin da ake jiwa tsoro, in kana da gata za ka iya faɗa a ciki kuma ka tsira, amma ban da lahira. To sai a nan muhallin shahid ɗin, Allah ya ce wala shafi'un, babu wani mai ceto. To saboda haka tunda an ce babu wani mai ceto, irin wa'ancan mutanen sai suke ganin ai ba wani ceto da za a yi, duk wanda dan wuta ne kawai dan wuta ne, khalidi na fiha abada, duk wanda dan aljanna ne dan aljanna ne, khalidi na fiha abada. A irin nasu tunanin kenan, ba ceto. A wata ayar kuma da suka ƙara za su iya riko da shi shine ayar nan da ke cikin Suratul Baqara, inda Allah ke cewa min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullah.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوما لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون.
To a nan a wannan ayar za mu ji Allah ma da zai fara salon ai da muminai ya fara. In ba mu manta ba, jiya da nake tambaya nake cewa to waɗanda suke ake cewa babu ceto, kamar wannan da Allah subhanahu wataala ya ce yawma la tajzi nafsun an nafsin shay'an wala yuqbal minha shafa'atun wala yu'khadh minha 'adlun wala hum yunsarun. Sai na ce to ya mutanen mu da muke musu addu'a da sauransu, haka ne? A ciki sai aka ce ai ana magana da kafirai ko? To amma wannan ayar da Malam Yahaya ya ja, ya ayyuhal ladzina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, an fi kumin ma razaqnakum, ku ciyar daga abin da Allah ya azarta ku da shi, abin da Allah ya ba ku ko? Sai ne an fi kumin ma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawman ko? Kafin wata rana ta zo, yawmin la bay'un fihi, ranar da ba a cinikayya a ciki, wala khullatun, babu wani soyayya, masoyayya ce yau wannan badaɗina ne, babu wannan rana, kowa ta kansa yake yi, wala shafa'a, kuma ranar babu ceto. Amma me aya ta kare da shi? Wal kafiruna humuz zalimun. Ai kafirai waɗanda duk suka kafirta su ne azzalimai, suka zalunci kansu. Kenan me yake nufi? Maganar dai da muka fara a farko cewa maganar rashin ceto na wane ne? Na waɗanda suka zalunci kansu ne. Su suka zalunci kansu su ne kuma kafirai. Allah ya kiyashe mu, Allah ya sa muna fahimta. Wato warware ayar, ayoyin da suke magana babu ceto yanzu muke yi ko? Kafin mu zo mu tabbatar da ceton akwai ta ko babu. A wani ayar mu taɓa wannan aya kamar na Suratul Anbiya, inda Allah yake cewa la yashfa'una illa liman irtada.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته
Mushfiqun. Anan sai Allah subhanahu wataala ya ce la yashfa'una illa liman irtada, shine mahallin shahid din mu.
Babu ceto sai face ga wanda aka yardan ma. To inda mutum ma yayi nazari ko a wannan ayin ya nuna ma akwai ceton ai. In ƙara karanta, la yashfa'una illa liman irtada. Babu ceton sai face ga waɗanda aka yardan ma. To wannan yana daga cikin ayoyin da ake riƙewa a ce ba ceton. An fahimta? Amma a aya ta 48 na suratul Mudassir, fama tanfa'uhum.
فما تنفعهم شفاعة الشافعين.
A nan sai Allah yana magana da ya ce fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, ceton mai ceto ba zai amfane su ba. Ceton mai ceto ba zai amfane su ba. Logic, wato amfani da ƙwaƙwalwa kenan. Aka ce ceton mai ceto ba zai amfane su ba, shi akwai ne wanda su kuma ceton mai ceton ba zai mai ba, ba zai kai gare su ba. Allah ka sa ba ma ciki, ka sa muna cikin wanda ceton mai ceto zai isa gare su. To saboda haka da wace makamantan irin waɗannan ayoyi suna daga cikin ayoyin da su waɗanda suke tunanin babu ceto suka riƙe, cewa ai in mutum ya mutu to kawai ya mutu, aikin shi za su bi shi, maganar wani Allah annabi zai cece shi babu wannan maganar. An fahimta? A irin nasu itikadin da irin nasu fahimtar. Amma ai Allah da kanshi ya tabbatar da cewa akwai ceto. Kaɗan daga cikin ayoyin da suke tabbatar da cewa akwai ceton, akwai ayin da yake cikin suratul Yunus da Allah subhanahu wataala ke cewa yudabbiru al-amru ma min shafi'in.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون.
To sai Allah subhanahu wataala yake cewa me? Inna fi khalqis samawati, inna rabbakum Allahu allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin, haka ne? Summa stawa 'ala al-arsh. Ya shayi. Inna rabbakum Allahu allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin summa stawa 'ala al-arsh. Cewa Ubangijinku shine wanda ya halicci sama da ƙasa fi sittati ayyamin, cikin kwana 6, summa stawa 'ala al-arsh, sannan kuma ya daidaita al'arshi. Yudabbiru al'amr, haka ne? Yudabbiru al'amr shine yake jujjuya lamura, yake jujjuya lamura yadda ya so. Ma min shafi'in illa min ba'di izni, babu wani ce mai ceto sai face shi Ubangiji ne masa izini. Sai face menene? Ubangiji ne masa izini. Kenan za a samu wanda Ubangiji zai masa izini. Ashe wannan ayi yana tabbatar da cewa za a samu ceto ranar tashin alkiyama. Allah ka sa muna cikin wanda za a ceta. A wani aya cikin suratul Saba'i za mu ji Allah yake cewa wala la yatakallamuna illa man azina lahu ar-rahman.
يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن
وقال صوابا. Allahu akbar. Yawma yaqumu ar-ruhu wal mala'ikatu saffan. Allah yake ba mu labari akwai wata rana, ita ce ranar tashin alkiyaman nan dai. Yace yau mai yaqumu ruhu, ranar da ar-ruhu zai tsaya shi karan kanshi, yana gaban Ubangiji, yana gaban zati, za a yi hisabi. Waye ruhu? Mala'ika Jibrilu.
Allah ya ce yawma yaqumu ruhu, ranar da Jibrilu shine shugaban mala'iku, shi ma gashi nan Allah zai dirkake shi, gashi nan a tsaye, wal mala'ikatu a bayansa, a haula da shi gefe da hagu da damansa da bayansa mala'iku ne, mala'iku ne gaba ɗayansu. Allah ya ce la yatakallamuna, haka ne, illa man azina lahu Rahman wa qala sawaba. Ranar sunan Allah ar-Rahman da sifarsa ar-Rahman ne za ta yi tajalli, shine ranar da Allah zai yi izini ga wanda zai yi izini, wa qala sawaba, sai ya faɗi abin da ta dace da halarar Ubangiji subhanahu wataala. Waye za a mai izini a wannan rana? Waye zai yi magana a wannan rana? Waye in yi magana za ta dace da maganar da Allah yake buƙata a faɗa a wannan rana? Annabi Muhammadu. Sai yasa malamai suka ce dan shi za a yi tashin kiyama, dan shi za a tsaya hisabi, dan a nuna girman shi da matsayinsa. Ba dan haka ba mutum kai ma kenan idan kana shiga jami'a, daga yawan da ka shiga jami'a an ɗauki takardunka, shigowanka aji an sani, fitanka an sani, in kai jarabawa an sani, in kai test an sani, kafin ka kare makarantar an san sakamakonka. Haka ne ko ba haka ba ne? To ina kuma ga ubangijin da kafin ya halicce ka ya tsara ma rayuwar, ya san me za ka yi tun kafin ka yi, bayan da ka zo kana yi ya rubuta abin da kake yi, babu wani kittawan ido ko wani girmawa ko wata motsi ko wani sukuni ko wani shiru ko wani zance face da ya sa an rubuta ta, Raƙibu da Atidu sun rubuta. Babu wata rana ko wani mako face an ɗauki wannan aikin duk ranar Alhamis da hadisin manzan Allah ko an tafi da shi sama. To dan Allah, in dai mutum na da hankali, wanda duk yake tattara wannan bayanan naka, yake kuma sane da motsinka, yake sane da lamarinka tun kafin a yi ka, to ranar da ta ƙare dan ya fitar da result ɗinka wani aiki ne? Dan ya ce ga sakamakon ka wani abin mamaki ne? To wani kuma sai a ce wai a ranar za a yi tsayuwa, tsayuwar auna aiki. Wani aikin za a auna? Eh? Yana da rekod ɗinsa. Iyakacin kawai da mabuce kitabahu bi yamini fa sawfa yuhasabu hisaban wa man utiya kitabahu wara'a zahri fa sawfa yad'u wa yasla sa'ira. Allah ya kiyashe mu. Ashe kenan hisabi ba za a yi hisabi ne wai daga ƙididdige ranar wai za a san yawan aikin ka mai kyau da mara kyau ba. Ai tuntun an riga an sani. Kai tun kana cikin ciki, a hadisin Annabi ko an riga an rubuta ashaqiyyun an sa'idun, kai tun dama dan wuta ne ko dan aljanna. To me yasa za a tashin alƙiyama? Saboda ranar Allah yana son ya nuna muku waye shi, kuma ba ganin shi za ku yi ba. A ranar shi ne yau mai yaƙumun ruhu wal mala'ikatu saffan. In za a tsaya ba tsayin tsayuwa ne za a yi na harigido ba ko tsayuwan 'yan siyasa ba, wancan na kallon can, wancan na kallon can. Allah ya ce saffan, sau za a yi assembly za a yi. Kuma in an yi assembly ɗin, la ya takallamuna, an ce sai an yi shekara 50, shekara 50,000 afuwan, ba wanda zai iya cewa uffan a gaban halaran Allah subhanahu wataala. Ba wanda zai iya cewa komai, kowa ɗar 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 yake. An ce kuma ga rana ta yi kusa da kawunan mutane. La ilaha illallah. Kai sai wasu ma sun gwammace ina ma a yi sabon in wuta za su je kar su tafi wuta. Wasu kuma sai sun gwammace ina ma lokacin da za Allah zai ce da dabbobi kunu turaban, su ma a ce su zama ƙasa kawai, Allah ya shafe su, kada ma sai tsammanin su shiga aljanna ko su je wuta, saboda zafin raɗaɗin irin wannan rana. Kowa yana cikin firgici. To a wannan lokacin ne fa sai Allah ya ce limanil mulkul yau, wa yake da mulki ne yau?
Sai hantar kowa, tun daga annaba, tun daga Jibril da muke magana, sai na Jibril alayhi salam, har zuwa annabawa, tun daga Adam, hantar kowa sai ya kada, banda na shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ranar da za a ji maganar Allah, dan Allah an ce zai yi fushin da bai taɓa yi ba. Ar-Rahmanu ne fa, ya yi fushi, ya yi fushi, ya tunzura. Motsi mutum yana tsoron yi. Limanin mulku yau, kowa ya yi shiru, ba wanda zai iya bashi amsa. A haka fa ba a gan shi ba, ba wanda zai gan shi, ana tsayuwar hisabi. Sai da kanshi zai ba kanshi amsa, sai ce lillahi alwahid alqahhar. To a wannan lokacin ne an gigita, an ɗimauta, sai Annabi Muhammad sai ya tashi, sai ya je gaban halara, sai ya faɗi yana sujjada, sai ya yi mahalara kirari, ya yi masa kirari, ya yi masa kirari, ya yi masa kirari. Sai Allah ya ce daga kanka, irfa ra'saka, daga kanka ya Mahmud, yau ba ranar sujudi ba ne, bauta an gama ta tun a duniya. Me kake so? San tuɗa, tambayi abin da kake so a baka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'umma ya Ubangiji, a musu hisabi. To a lokacin kenan za a tanka kowa. Shine Allah ke cewa yau mai kumar ruhu, ga mala'ika Jibril na tsaye, wal mala'ikatu, ga mala'iku sun yi sahu a bayansa, saffan, an yi sahu sahu, la ya takallamuna, wallahi ba wanda zai iya magana, illa man azina da Rahman, sai face wanda sarki Ar-Rahman ya yi masa izini, shine wa annan Muhammadu. Wa qala sawaba, kuma shi ma abin da zai faɗa abin da ya dace da halara ne, Allah ne zai masa ilhama. An tambayi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aka ce ya Rasulullah, wannan ranar da Allah ya yi fushi, fushi ya yi fushi, fushin da ba taɓa yin irinsa ba, to kai in ka je ranar me za ka gaya Allah ya huce fushi har ya saurari halitta? Wani kirari za ka yi masa ya Rasulullahi? Gaya mana. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ma a ranar za a masa ilhamarsa sallallahu alaihi wasallam. Sai sa Allah ya ce illa man azina lahu Rahman wa qala sawaba. To kenan wannan ke tabbatar da akwai menene? Akwai ceto, haka ne? A ƙarshe, a ƙarƙashin ƙarshen surat, a cikin Suratul Baqara, Ayatul Kursi, ayata 255 kenan ko? Na'am.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. Ya Allah da kansa ya ce Allahu la ilaha illahu, Allah shine sarkin nan da bai da tamka, bai da gwani, ba wani tamkarsa sai shi, shi kadai ne abin bauta. La ilaha illahu alhayyul qayyum, wanda shine rayayye tsayayye, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, shi gyangyaɗi ba ta ɗaukarsa, ba ta satansa, ba ta raɓarsa, balantana a ce yayi bacci. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, abin da ke sama da abin da ke ƙasa duk nashi ne.
Man zallazi yashfa'u indahu, wane ne yake da wata matsayi? Wane ne yake da wani mukami? Wane ne yake da wata isa? Wane ne yake da wani baɗaɗantaka a gunsa da ya isa ya yi ceto a ranar da zai tada al'umma, zai tada halitta? Waye isa? Sai ce a gunsa illa bi iznihi, kai ba kowa fa sai da izininsa. Shi Allah kenan ko? Shi Allah kenan. Can sai muka ji annan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana ce mana, ya ce da al'ummarsa, ce ya ummati, duk wanda a cikin ya ji ladani ya yi kiran sallah, ya tsaya ya roƙa mun wasila a wurin Allah. Aka ce ya Rasulallah, menene wannan wasila? Sai ya ce wata matsayi ne, maqamal mahmudi, wata matsayi ne da Allah zai ba mutum guda ɗaya kacal, bayan shi ba zai ba kowa ba. Ashe kenan wannan matsayi, wannan wasila, wannan maqamal Mahmud ɗin shi ne matsayin da Allah yanzu yake gaya mana, illa man azina lahu Rahman, man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni. Ashe kenan ita ce wannan matsayin da ake neman izinin ta a je gaban Allah a yi magana, ranar da Allah zai nuna gana shi, ranar da Allah zai nuna ga wanda yake so. Sai annabi ya ce ku roƙan mun. Saboda tawadi'un manzan Allah da kankan da kansa, sai aka ce ya Rasulullah, to yanzu aka je wannan matsayin ne mutum ɗaya za a ba? Ce ai a halitta mutum ɗaya za a ba, ina kuma kwaɗayin a ce ni aka ba, sallallahu alaihi wasallam. Amma ba ku ji ba, kun sanya ake roƙon masa? In za a roƙon masa, idan ladanin ya kira sallah, bari ku ji abin da za a faɗa. Allahumma inna hadhihi da'wati tamma ko was-salati al-qa'ima, menene a gaba? Ati Muhammad al-wasilata wal fadilata wad darajata ar-rafi'a wa ba'athu maqaman mahmudan allazi wa'adtahu innaka la tukhlifu al-mi'ad. Wai in kuka zo ga yadda za ku yi addu'a: Allahumma inna hadhihi da'wati tamma, wannan da'awa, wannan kira ta cika, ta isa, wasu salatul qa'ima, sallah ta tsayu. Me muke roƙon maka? Me muke roƙo Allah? Ati Muhammad alwasila, Allah ka baiwa annan Muhammad alwasila, wal fadila, ka bashi fadila, wa darajatar rafi'a, ka bashi madaukakiyar daraja, wa ba'athu maqaman mahmudan allazi wa'adtahu, ka bashi maqaman Mahmud, ka bashi maqaman Mahmud wannan da kai masa alƙawari, wannan da kai ne. A'a, kowa na nema kuma ama wani alƙawari. Wannan bai sai gane kai ana sa a gaya maka girma annabi Muhammadin bane. Annabi saboda tawadu'unsa da maimakon ya ce ku gaya wa Allah ya cika alƙawarin da wani, a janibin Allah ne. Kuma ba wanda ya san Allah irin annabi Muhammadu, ba wanda ke kyautata ladabi ga Allah irin annabi Muhammadu, ba wanda ke kaskantar da kai ga Allah irin annabi Muhammadu, tare da ba wanda ya kai daraja a gurin Allah irin annabi Muhammadu. Amma ku ji ba, maimakon ya ce in ni da kai ne, in Alhaji ya ma alƙawari, me za ku ce? Allah an kun je wani Alhaji ku ce ina tuna mai alƙawarin nan da ya mun, ko Allah alƙawarin nan da ya mun, eh Allah eh. Amma annabi cewa yayi in ku roƙan mun, Allah zai ba wani mutum ɗaya ne, ku roƙan mun. Amma a roƙon kai, ati Muhammad al-wasilata al-fadila darajatar rafi'a wa ba'athu maqaman mahmudan allazi wa'adtahu. A ƙarshe sai ka ce innaka la tukhlifu al-mi'ad, ai kai Allah baka saba alƙawari. Ashe ya alƙawarin kenan. La ilaha illallah. Ashe shi ke da wannan. Ashe hisabin, dalilin yin hisabi shine dan a nuna maka darajar manzon Allah, amma ba dan Allah bai san dan wuta ba, bai san dan aljanna ba. Dan a nuna maka cewa ranar ranar sa ne, ranar da zai yi ceto ne. Annabawa karan kansu gaba ɗaya sai sun koma suna roƙo, kowa na nafsi nafsi, kawai shi dai ya tsira.
Ranar da Annabi Isa zai ce in tu'azzibhum fa innahum ibadaka, Allah an ka azabtar da su ni ba ruwana, bayinka ne. Ranar da Annabi Ibrahim zai ce fa man tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innahu ghafurur rahim, wanda ya bi ni kai Allah shine fa ni na sani, wanda duk da bi ni fa Allah kai ka sanya zaka yi da shi. Ranar da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi a cikin al'ummarsa cewa ke ummati ummati ya rab, al'ummata al'ummata ya Ubangiji, da waɗanda suka saba da waɗanda suka yi nagari, kowa dai shi Annabi Muhammadu. To irin wannan annabin ne, irin wannan annabin ne da Allah ya baka, wai sai wani ya ce maka a salatinsa ko san shi sai ka jira wani ya ce ka so shi, ko kuma ya jira ka ce ya ce ka masa salati. Anya baka buƙatar a je a kai ka psychiatry a duba? In kai masa salati ko ka so shi, za ka amfane shi da wani abu ne? Ai kai masa salati ko ka so shi wani abu ne da kai yake amfana. Wannan maganar da muka yi, Imam al-Baihaqi ya ruwaita a cikin littafinsa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo yana karanta wannan aya na inda Annabi Ibrahim yake cewa wa man asani fa innaka ghafurur rahim ɗin nan, Annabi Isa afwan, Annabi Ibrahim, sorry, da fana Annabi Isa wa in tu'azibhum fa innahu ibadak. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya karanta waɗannan ayoyi sai ɗaga hannunsa yana ummati ummati, yana kuka wa baka. Faqala Allah ta'ala, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya Jibrilu, ya kai Jibrilu, izhab ila Muhammadin wa rabbuka a'lamu fasalhu ma yabkika. Ya Jibrilu, ka tafi ka je gurin bawa na Annabi Muhammadu, ka tambaye shi me ke sa ka kuka. Allah ne yanzu ya aiki Sayyidina Jibrilu ya je ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi me ke sa ka kuka, tare da Allah ya san abin da yake sa shi annabinsa kuka. Fa atahu Jibrilu, sai Jibrilu ya zo gurin Annabi Muhammadu, fasa'alahu, sai ya tambaye shi, fa akhbarahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bima qala. Shikenan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Jibril ya ce ga abin da na karanta a cikin Alqur'ani, na ji Allah na cewa Annabi Isa ya ce a cikin al'ummarsa Allah an ka azabtar da su bayinka ne. Na ji Annabi Ibrahim kuma yana cewa wanda ya bi ni fa shine nawa, shine ni yanzu na rasa al'umma ta ya take ciki. A lokacin gaba ɗaya sahabbai har yayi wafati sallallahu alaihi wasallam ba su wuce 100,000 da 20,000 da 4,000 ba, 124,000. Mu fahimta, ga duniya ana miliyoyi, lokacin da ba ɗaya musulunci ba ta wuce nahiyatul Arab, jaziratul Arab ba. Annabi ya kalli al'umma aka ce an tashi kiyama ya za mu kare, musamman mu yan Afirka muka gida musulunci ba ta zo mana ba sai lokacin Sayyidina Umar, bayan wafatin Annabi kenan da shekaru ko. Duk da alhamdulillah mu nan Najeriya muna daga cikin da muka samu da wuri, tunda ta zo na zamanin khilafin Sayyidina Umar ta Borno ko, alhamdulillah. To kenan ya Annabi sallallahu alaihi wasallam aka tada kiyama ya zai da al'ummarsa, wannan shine yake bakanta wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rai. Sai ya ga Jibril, ummati ummati, al'ummata, eh al'ummata. Fa qala Allah azza wa jalla, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ya Jibrilu, ya Jibrilu, izhab ila Muhammad fa qul lahu inna sanurdika fi ummatika wa la nasuruk. Ya Jibrilu, koma ka gaya wa wannan badadi nawa, wannan masoyin nawa, ni Allah, Allah ke magana, ya ce inna sanurdika, za mu baka, za mu baka har sai ka ce ya ishe ka, sai ka yarda, wala nasu'uk, ba za mu bari kai bakin ciki ba, wala sawfa yu'tika rabbuka Fatarda. Qur'ani ko Allah ya ce sai ya baka, sai na baka, har sai ka ce ya ishe ka. Wannan ya nuna za a yi ceto ko ba za a yi ba? Allah ka sa muna cikin ceton annabi Muhammad. To ƴan uwa, kada mu ja, lokaci na tafiya. Ceton nan in za a yi, suwa zai shafa? Masu saƙo ko masu biyayya? Masu saƙo wuta za su tafi kenan. Wannan malamai sun sha burtu. Wasu suna ganin ai ceto in ka ce masu biyayya ne, masu biyayya tunda ma yan aljanna ne, to ina amfanin ceton? Duk wanda aikinsa kyakkyawa ya rinjaye mummuna, ina sai je? Aljanna. To in ka ce kuma su za a ceta, akwai ceto kenan? Allah ya samu fahimta. In ka ce masu biyayya ne kadai za a ceta, to waɗanda tun dama zunubinsu ya fi yawan aikinsu yawa, ko kuma yawan zunubinsu ya shanya aikinsu, su kuma wuta za su. To tun dama wayancin masu kyakkyawan aikin ai yan aljanna ne kenan, in su aka ceta an yi ceto? Ai aka ce an yi ceto shine mutumin da yake tsammanin bai da kwaɗayin rahama saboda yawan zunubansa wuta zai je, sai yanzu ake tunanin menene zai je aljanna. To alal mashhur, ceton ya shafi kowa da kowa. Masu sabo za su samu ceton Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ta hanyar tsamar da su daga cikin wuta koda bayan sun shiga, a da su aljanna. Masu biyayya za su iya samun ceton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ɗaukaka darajar su zuwa jannatin a'ala. Sai ya sa mutum duk aikin shi zaka ji yana cewa Allah ka samu cikin ceton Annabi Muhammadu, ko dukkan aikin shi, ko kai har waɗanda aka yi wa alkawarin aljanna, irin su Sayyidina Khalid, irin su Sayyidina Bilal, Annabi ya bashi aljanna, amma har ranar da zai koma kan gadon mutuwarsa, matarsa tana ya wai ya wai wai haka ya kai cansa, Bilal ciwo ya yi tsanani, bai iya magana. O Allah, mun banu, mun banu, mun shiga uku. Bai fa magana saboda ciwon ya yi tsananta. Sai ce a ya duba ne al-yawma nalqa al-ahibba Muhammadin wa hissa. Da wannan baitin ya rasu, an ba shi aljanna. So a wannan matakin ba wai zaka ce a to ya zai mutu da waƙa, Bilal ne fa, sai sahabin manzon Allah ne ba. Kamar yadda wasu an ce wanda duk ya mutu da kalmar la ilaha illallah dan aljanna ne, wannan gaskiya ne, amma a makamin masu imani ne da makamin musulmai irin ni da kai, wanda suke da garantin aljanna, su ba la ilaha illallah ne a gaban su ba, su sun riga sun ga inda za su je. Kawai dai mutuwar tasu ba ta kama da mutuwan wanda zai mutu da gurbi, eh, ko da waƙar ɗan anashi a baki. An fahimci Hausa na ko? Ko waƙar zaka ji suna yi, zaka ji waƙa ne na masoyi da masoyi, masoyi kuma yana cikin lahira. Allah ya sa mun fahimta. Nan zai tabbatar maka da cewa su da suke waƙar ko suke wani abu, wani abu suke son shauƙin su su haɗu da masoyinsu wanda ke can. Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe. To saboda haka ceton Annabi sallallahu alaihi wasallama zai shafi masu sabo, zai shafi marasa sabo. Allah ka sa muna cikin marasa sabo wanda ayyukansu na alkhairi zai rinjaye na sharri. Ka sa wanda Muhammadu Rasulullah zai alfahari da su ne ranar tashin alkiyama. To saboda haka wannan shi ne, an fahimta ko? Wannan shi ne. Bari mu tsaya a nan akan maganar ceto, mu garzaya a cikin maganar yawma la tajzi nafsun an nafsin shay'a. Yanzu waɗanda suke ganin idan mutum ya mutu kada a tsaya a ce an yi masa fida'u, ko kada a yi masa addu'a, a zauna a yi masa addu'a na karɓan zaman makoki, ko har ta kai ga a ce an taru an masa addu'an fida'u, a zauna a sauke masa Qur'ani, ko a ce a yi masa istighfari 1000, ko a yi mai hailala 1000, duk.
Wannan abin ba za ta amfane shi ba. Suna ganin shi ne ake ce ma amalin ghairi ko fi'il ghairi, aikin da wani yayi ya zai yi amfani wani. An fahimci Hausa na? Kamar yadda za ɗaya daga cikin hujjojin su ba za mu tsawaita ba, za su ja wa man ya'mal misqala zarratin khairan yara wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. Wannan gaskiya ne. Sai kuma wannan ayar da muka karanta yanzu muke kan tafsirin ta, yawma la tajzi nafsun an nafsin shay'a, aikin wani wata rai ba za ta amfana wa wata rai ba. Duk wannan akan su wane ne? Akan kafirai ake yi. Amma akwai aikin da wani na yi ma wani kuma ya amfane shi. Aikin wani ne amma kuma wani yana amfana. Kaɗan daga ciki za mu ji Allah subhanahu wataala na faɗa mana a cikin suratul, ina ganin suratul Gafir ko, allazina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu ko yusabbihuna bihamdi rabbihim, kamar haka, wato mala'iku.
الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم.
A wannan aya sai muka ji ashe ga wani aikin da wasu ne suka yi, amma kuma da kyakkyawan zato zai amfani wanda ba su suka yi aikin ba. Allah ya ce allazina yahmiluna al'arsha, wayannan mala'ikun da suke ɗauke da al'arshi, wa man hawlahu, da waɗanda suke kewaye da su, yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna nan suna tasbihi, suna yabon Ubangiji subhanahu wata'ala, wa yu'minuna bih, suna kuma imani da shi, wa yastaghfiruna lillazina amanu, suna neman ma waɗanda suka yi imani gafara. Allah ya sa mun gane, suna neman ma ne waɗanda suka yi imani gafara. Yanzu waɗanda suka yi imani ne suke neman gafara ko wasu ne suke nema musu gafara? Wasu ke nema musu gafara. Me suke faɗa? Rabbana, suna cewa ya Ubangijinmu, wasi'ta kulli shay'in rahmatan wa ilma, ai rahmarka ta yalwaci komai da kowa. Faghfir lil ladzina tabu, gafarta ma waɗannan da suka tuba, wata bi sabilaka, suka bi tafarkinka, wa qihim azabar jahim, ka kuma tsare su daga fadawa cikin azabar ne, azabar jahannama, azabar wutar jahim. Wannan aikin suwa suka yi? Mala'iku. Amma kuma za ta amfani duk mumin. Haka ne? A wani wurin za mu ji Allah subhanahu wataala da kanshi yana cewa a cikin suratul Ahzab aya ta 56, inna Allaha malaikatu.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
To, inna Allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi, wannan ma ashe amalul ghair, fi'l ghair ne, aiki ne da wani zai yi kuma kai zaka amfana da shi. Allah ya ce yana ba mu labari, inna Allah, sannan cewa Allah, wa mala'ikatuhu, da mala'ikunsa, yusalluna ala nabi, suna salati ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, sallu alaihi, yi salati a gare shi. Salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai annabi ya ce mana duk wanda ya yi masa salati guda ɗaya, ita salati addu'a ce kenan, yawwa, vice versa. In yanzu kai ma annabi salati zai kai gare shi ko ba zai kai ba?
Zai kai kuma za a ba shi ladan. Haka ne? Annabin ne ya yi ba kai kai, amma kuma ladan zai je gurin Annabi Muhammadu, addu'a zai kai ga Annabi Muhammadu. Allah ya sa mun fahimta. Sannan shi kuma a lokacin da ka yi masa, ya ce babu salatin ɗayan ku da sai face an bijiro min da shi, za a tashe ni. Haka Annabi ya faɗa: ina salatukum yuqbadu alayya, ana bijiro min da salatanku. Sai a tashi Annabi sallallahu alaihi wasallam a ce ya Rasulullah, Hayatu dan gidan Malam Ahmadu yana can a Najeriya a Maiduguri yayi ma salati, ya ce Allah ya ma kaza da kaza da kaza. Sai shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya mayar maka da shi. Idan ya tashi mayar maka da shi, bayan Annabi ya yi maka salatin, shi ma ba sai Allah shi karan kanshi. Afwan jama'a, lokacin da kake ma Annabi salatin, kai ma ba kai kake yi ba, cewa kake Allah ya yi, Allahumma salli, tunda ma ya ce shi yana yi, inna Allaha wa malaikatu yusalluna. Sannan kai kuma da zaka yi, zaka ce kai salatin, kai ma zaka yi salatin, sai ka ce Allahumma salli ala Muhammadin, Allah ka yi wa Annabi salati. Kuma kai kana zaune kuma kana tsammanin a baka lada, kana tsammanin a baka abin da za a baka, baka yi ba cewa kai Allah ya yi. Yanzu wannan ba sai da kai ba ne, ba amalin kai ba ne, ba aikin wani ba ne. Aikin farko aikin ka kasa Allah ba kai ba, ka ce Allah ya yi. Sannan bayan ka ce Allah ya, Allah ya yi, an kai wa annabin, sai annabin kuma zai ƙara yi maka, kai ma yana yi maka addu'a, la ilaha illallah. Sannan Allah shi ma kuma ya yi maka har sau 10. Man salla alayhi marratan wahida sallallahu biha alaihi ashara. Wanda duk ya yi min salati guda, in ji Annabi Muhammad, ya ce Allah shi kuma 10 zai masa. A a a a a a to da Allah yanzu kai kai wannan aikin guda ɗaya ma ba kai kai ba, cewa kai Allah ya yi. Ashe kenan wani falala a cikin da wani riba da wani jin daɗi da wani samun ceto yana cikin salatin manzon Allah. Kuma shi ma fi gaibi aikin wani ne. Ko da kai yana ganin kai ka riƙe calbin, ai ni na riƙe na ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallim. Cewa kake Allah kai, Allah kai, Allah kai, baka yi ba kenan. Allah da yayi kuma sai ma Annabi shi kuma ya maka. To shi na Annabi kaga har ila yau ba kai kai ba, ko ba haka ba? Amma kuma wannan sallan da salatin da Annabi ya yi maka da wanda Allah ya maka zai amfane ko ba zai amfane ka ba? Alhamdulillah. To ko a nan muka tsaya, ai mun san cewa aikin wani na amfanin wani ko? Fadin yawma la tajzi wata ko yawma la tajzi nafsun an nafsin shay'an wa la yuqbal minha shafa'atun, yana magana ne akan kafirai yan uwa. Ina ganin ba sai mun tsawaita ba, ko a nan muka tsaya karatu ya fita. To mu rufe mu shiga aya ta gaba a cikin Suratul Baqara, sai mu rufe tafsirin na yau a wurin ko?
وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Wa iz najaynakum min ali fir'auna. Allah ya ce ku tuna a lokacin da muka tsiratar da ku min ali fir'auna, daga rindinan fir'auna da jama'ansa, fir'auna da jama'ansa, yasumunakum su'al azab, suna ɗanɗana muku mummunan azaba, yuzabbihuna abna'akum, a cikin azabar da suke ɗanɗana muku, yuzabbihuna abna'akum, suna yanyanka 'ya'yanku maza, wa yastahyuna nisa'akum, suna raya 'ya'yanku mata, sai su bar 'ya'yanku mata su rayu, amma 'ya'yanku maza su yayyanka su. Wa fi zalikum, a cikin wancanunka, bala'un, wani bala'i ne.
Min rabbikum, daga Ubangijinku, azim, wanda yake mai girma. Anan kenan Allah subhanahu wataala, tunda ya tuna wa Banu Isra'ila dukkan abin da zai tuna mata na ni'ima, to in bata farka ba, bata tunano ba, bata hankalta ba, bata wa'azanta ba, to bari ya tuna mata abin da wani ya yi mata na azaba sanda Allah ya zo kuma ya taimake ta, ya fitar da ita daga wannan. Dan dan adam sau da yawa baya gane girman ni'ima sai lokacin da ya rasa shi. A duk lokacin da yake cikin ni'ima, to hangen ni'imar da tafi wannan yake. Sai idan an tuna masa ko an shayar da shi wani azabar da tafi wancan da yake ganin yana sha, sai ya ga wancan ai nafila ne. Haka ne, haka dan adam yake. Yanzu bari misali, duk da ban son mu zurfafa a cikin aya saboda da shi za mu tashi gobe, amma bari mu rufe da wannan misali. Duk ɗan Najeriya ɗan shekaru na, ma'ana ɗan ƙaramin yaro iri na, idan ya tuna tun daga 1999, duk ɗan siyasar da zai zo, abin da zai yi muku kamfen, yaƙin neman zaɓe, za mu ba ku ruwan sha da wutar lantarki da titi da harkar kiwon lafiyar ku da ilimi. Haka ne? Amma da Allah yanzu 2026, da Allah yanzu da ni da kai, buƙatar da muke kenan, saboda mun samu. Yanzu me muke tsoro, me muke faɗa mu samu ma? Tsaro, mu tsira ma da ranmu tukuna. Yanzu duk wanda zai zo kenan, abin da zai fara gaya muku, za ku rayu, za ku tsira. In bai ba mu tabbacin za mu tsira ba, ba ma buƙatar wutar lantarki, tare da ba wai mun samu ba ne. Ba ma buƙatar ruwan sha, tare da ba mun samu ba ne. Ba ma buƙatar hanya, tare da ba mun samu ba ne. Ba ma buƙatar kiwon lafiya, tare da ba mun samu ba ne. Ba ma buƙatar ilimin, tare da ba mun samu ba ne. A lokacin da wancan muke maganar muna son kiwon lafiya, muna son lafiyar, a lokacin sai ka gama zagaye anguwanku ba za ka samu private school ƙwaya ɗaya ba. Lokacin kana ta Allah Allah baka standard education. To yanzu an siyar da education nan. Haka ne? A lokacin da kake ta ƙoƙarin sai an baka me yake suna, isasshen kiwon lafiya, sai ka zagaye garinku gaba ɗaya ko nahiyar anguwanku, baka taɓa samun wani private hospital ba ko clinic ba, sai dai primary health care da gwamnati ta gina. Haka ne? Kowa ya tuna 1999, 2000, 2003 har zuwa 2007, da ka samu wani private clinic. A lokacin da kake ta faman a baka ruwan sha, ba a samun boreholes a unguwar. Balantana ma kai me wani table water ko wani swan water, ba ka gansu ba. Ruwan famfon nan a lokacin fa kana ma samu kila a ce weekly, sati sati ne ko bayan kwana 3, ko kake cewa a baka ruwan sha. To yanzu ma babu gaba ɗaya, sai dai gaskiya. A lokacin da kake maganar a baka wutar lantarki, a lokacin tun dama ma baka ganin janareto, balantana a maganar sola. Haka ne? To yanzu kuwa ba wani gidan ba a hurla da babu, so da wutar lantarkin taɓarɓarewar ta kai abin da ta kai. To ɗan adam baya tunawa da ashe yana cikin ni'ima sai ya tuna mata da wata uba ko wata azaba. To yanzu wannan azabar da muke na ƙoƙarin tseratar da rawukanmu da dukiyoyinmu ya shagaltar da mu da duk waɗancan abin da muke demanding shekarun baya. Allah ka mana zaman lafiya a ƙasarmu, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Inda muka yi daidai, Allah kai ladan zuwa kabarin mahaifanmu. Insha Allah gobe sai mu tashi a wannan aya. Inda muka yi kuskure, Allah gafarta mana. Masu wannan gida, Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya yalwata arzikin su. Waɗanda suka ɗauki nauyin yaɗa wannan tafsiri a jiya, wasu sun kira afuwan, sun kuma sanar cewa su ma za su ɗauki nauyin gidan talabijin, cewa za su dinga yaɗawa a NTA. Tun da ma last year sun yi ko na ganin na sanar. To ba mu san sa wallahi kowa ne. Allah ya saka musu da alkhairi. In ma mace ne, Allah ya saka mata da alkhairi. Allah ya kai ladan zuwa ga kabarin mahaifan mu abin da muka karanta. Inda muka kuskure, Allah ya yafe mana. Allah ya wata arzikin duk masoyan mu na nesa da na kusa. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.